Wani lauya ya maka Rarara da Adamu Fasaha a kotu kan zargin ɓata sunan Pantami tare da neman diyyar Naira biliyan 100. Wani lauya mai suna Siraja Abubakar ya shigar da ƙara a gaban babbar kotun jihar Kano kan fitattun mawaƙan siyasa Dauda Kahutu Rarara da Adamu Fasaha bisa zargin ɓata suna da tauye martabar tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani, Farfesa Isa Ali Pantami. Rahotanni sun nuna cewa ƙarar ta biyo bayan wasu waƙoƙi da bidiyoyi da ake zargin mawaƙan sun wallafa, waɗanda ake ikirarin sun ƙunshi kalamai da zarge-zargen da suka shafi Pantami. A cewar takardar ƙarar, ana zargin waƙoƙin da jinginawa Pantami wasu manyan zarge-zarge da suka haɗa da shan miyagun ƙwayoyi, maye, sata da mallakar dukiyoyin da ake zargin an same su ta hanyar cin hanci da rashawa. Mai ƙarar ya bayyana cewa waɗannan zarge-zargen sun taɓa mutunci da martabar Pantami tare da iya haifar masa da illa a idon jama'a. Saboda haka lauyan ya buƙaci kotu ta ayyana cewa abin da Rarara da Adamu Fasaha suka wallafa ya zama ɓata suna a ƙarƙashin doka. Haka kuma ya nemi kotu ta umarce su da su biya diyyar Naira biliyan 100 saboda abin da ya bayyana a matsayin lahani ga suna da mutuncin Pantami. Baya ga neman diyya, mai ƙarar ya kuma roƙi kotu ta hana mawaƙan ci gaba da wallafa ko yaɗa irin waɗannan waƙoƙi ko bidiyo a nan gaba. Haka kuma ya buƙaci a umarce su su goge dukkan waƙoƙi da bidiyoyin da ake ƙorafi a kansu daga shafukansu da sauran kafafen sadarwa. Har ila yau, lauyan ya nemi kotu ta tilasta wa Rarara da Adamu Fasaha su wallafa ba da haƙuri ga Pantami a cikin manyan jaridu biyar na ƙasa tare da shafukan su na sada zumunta domin gyara abin da yake ganin ya lalata masa suna. Wannan shari'a na zuwa ne a daidai lokacin da waƙar Rarara ke ci gaba da haifar da muhawara a kafafen sada zumunta. A kwanakin baya, jam'iyyar PDP reshen jihar Gombe ta yi Allah wadai da waƙar, tana mai cewa ta ƙunshi kalaman da suka saɓa da ɗabi'a da tsarin siyasar dimokuraɗiyya. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, Dauda Kahutu Rarara da Adamu Fasaha ba su fitar da wata sanarwa a hukumance ba dangane da ƙarar da aka shigar a kansu. Haka kuma kotu bata yanke hukunci kan lamarin ba, domin shari'ar tana matakin farko inda ake sa ran za a baiwa ɓangarorin damar gabatar da hujjojinsu bisa tanadin doka. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.